Ina tallata wa duniya cewa na yi bonanza. Bonanza ne a kayana, duk wanda yake so ya zo direct ya same ni a inda nake, bayan masallacin Halifa Sheikh Isiyaka Rabi'u na Goron Dutse, layin malamai, gidan Malama Aisha mai da'iratul salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da 'yan mata wanda za a yi wa aure, da wanda ma ba su samu miji ba, da 'yan kasuwa da suke fama da matsalolinsu, duk su zo. Kuma za tare da Malama Aisha mai da'iratul salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam.
To, an san yadda ake ta tallace-tallace musamman ma a kafafen sada zumunta. A yau ga ki a Freedom Radio, wani irin ƙarin haske za ki yi wa al'umma musamman ma game da irin kayayyakin da kike siyarwa?
Ƙarin haske da zan yi akan mata shine suna jina a ƙaddara ko ganganci. Ina bonanza kayayyaki na, kuma kowa ya sani a talabijin a gidan tauraruwa shekara fiye da 9, safe da yamma kowa yana gani na ina program. To ni yanzu ƙarin bayani da zan wa mata, duk su farka, su zo su siya kayana da aka yi su a cikin tsafta da kuma bincike da na yi a cikin Alkur'ani, wanda zan taimakawa mata ko da ba ni da rai za su tuna ni su yi min addu'a na zamantakewar aure, da 'yan mata wanda za a yi wa aure, da wanda ma ba su samu miji ba, da 'yan kasuwa da suke fama da matsalolinsu, duk su zo. Kuma yanzu yau gashi Allah ya kawo ni Freedom, ina tallata wa duniya cewa na yi bonanza. Bonanza ne a kayana, duk wanda yake so ya zo direct ya same ni a inda nake, bayan masallacin Halifa Sheikh Isiyaka Rabi'u na Goron Dutse, layin malamai, gidan Malama Aisha mai da'iratul salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar da me da me kike sayarwa?
Ina sayar da kayayyaki na kamar wannan wanda aka saba ganin su a duniya. Yanzu wannan humra ce da na yi ta akan 'yan mata za su ce ba su samu miji ba, kuma idan suka shafa Allah zai ba su. Matan aure kuma da suke da mazaje an yi tasu su ma irin wannan roba ce ta ƙara zamantakewa aure da zaman lafiya da maza da mata da mazajensu insha Allahu. Sai kuma wannan wacce na yi ta nake ce mata tsaraban Maka. Shi wannan da na je Maka na roƙi Allah a kanta, saboda yawan problem da ake kamun mata suna kamun matsalar mazajensu, shine ne duk matar da ta shafa wannan to za ta samu nutsuwa tsakaninta da mijinta bija Annabi alaihi salatu wassalam. Sai wannan da na sa kowa ya san shi da nake ce masa baban kayana. Su mata ne suke kawo matsala akan matsi, irin mata suna kawo matsalarsu akan damuwa, suna da matsala. To wannan magani ya fi 100 yake yi. Idan mace ta ɗauki guda ɗaya wannan ta tsuguna a kai kwana 3, maƙotanta za su aminta. Sannan yana lalata sihiri, yana maganin aljanu, sannan yana matsa mace bijayi Annabi alaihi salatu wassalam insha Allah. An yi shi daga Alkur'ani da Allah ya ku Annabi alaihi salatu wassalam insha Allah. Sai wannan, mata suna so su zauna da mazajen su lafiya. Kowa yana da nasa aljanin, ba wanda ba shi da shi. To saboda haka shi wannan na yi akan alkhairi. Mace za ta ce mijinta baya mata alkhairi, zai so ya mata alkhairin amma sai a rasa me. To idan mace ta ɗauki wannan tana turarawa a gida, haƙƙin da Allah ya ce mijinta ya sauke, insha Allah zai sauke mata shi bijayin Annabi alaihi salatu wassalam insha Allah. Wannan kuma na yi shi akan mata wanda suke cewa 'ya'yansu suna fitina a gida, ko namiji yana fushi, ko mace haka kawai ta dinga jin tana fushi, mijinta yana kyautata mata amma sai ta ji gidanta ya dame ta. To na yi shi wannan, idan mace tana turarawa a gidanta to 'ya'yanta za su samu nutsuwa da mai gidanta bijayi Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan na yi shi kabbasa ce, mata sai su ce a yi musu kabbasa. To wannan an yi shi kabbasa ce ta kaya da mace za ta dinga sawa. Idan ta yi kabbasa a gidanta, ta yi kuma a jikinta, to za su zauna da mijinta lafiya. Dukkan su tokarsu ba a zubarwa. Idan an tashi tokar sai a yi haƙa sai a binne, saboda yadda aka yi su da Alkur'anai insha Allah, kuma da ƙuraje da ƙaiƙayi. To idan mace ta ɗauki cokali ɗaya ta tafasa, ta bar shi ya ɗan wuce, ta sa muski, to wannan cutar ta gabanta Allah zai warkar mata da shi kwana 7. Sannan ba ta dinga zubar da wannan farin ruwan ba, sannan kuma ƙuraje za su warke bi Annabi alaihi salatu wassalam insha Allah. Sannan ga wannan na ni'ima, mata suna cewa wai in suka yi al'ada suka gama sai su ji ni'imar su ta ɗauke. To ana yanyanka kankana ko a yi blending, sai a ɗauko wannan ƙaramin cokali a zuba a ciki. Idan ya minti 5 sai mace ta tace ta sha, to za ta dawo daidai, mahaifarta za ta samu lafiya insha Allah. Wannan an yi shi akan sanyi da maza da mata.
Maza suna fama da sanyi, mata suna fama da sanyi, ko amarya ko uwar gida. Idan aka ɗauki cokali 3 aka tafasa, a sa mazar ƙwaila kuma san ɗan kaɗan, sannan ko zuma, sannan a sa kanumfari da citta da masoro. Cokali 3 fiye wata 5. Idan mace ta yi kwana 5 tana sha, to dukkan wani sanyi da yake gaɓoɓinta da jikinta zai zube, kuma Allah zai bata magani, zai bata lafiya, kuma ta samu sauƙi insha Allah. Shi kuma wannan na 'yan kasuwa ne, wannan mujarrabi ne. Na yi shi da Alkur'anin da Allah ya ko Annabi alaihi salatu wassalamu. Idan mace tana sakawa a cikin gidanta, tana turara jikinta, Allah zai kawo mata kasuwanci mai albarka, kuma in ma kuɗinta lalacewa suke za su daina insha Allah. 'Yan kasuwa suna zuwa ƙasa ƙasa suna siyan sa insha Allah. Wannan na yi shi zuma ce. Mata suna ta yi min complain na yi zuma, ni kuma duk abin da zan yi sai na sa Alkur'ani da hatimai. To wannan na yi zuma ce ta matan aure da 'yan mata da za a yi musu aure, har maza ma suna iya shanta. Babban cokali ake sha. Yau idan ka sha ba za ka sha ba sai bayan kwana 3. Yana gyara jiki, sannan yana ba da zaman lafiya tsakanin miji da mata bijayen Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shi ne suke cewa bi ta zaizai. Ina son ƙasata ta Najeriya, idan na zo ka ba wa mutum mafita daga Alkur'anin da Allah ya koma Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai a sa masa abu mai kyau. To wannan mata idan suka shafa akan namiji mai neman mata ko namiji mai wulaƙanta mace, idan tana shafa wannan, to mijinta zai dinga santa kuma ta taimake shi, ba zai shiga jahannama ba. To sai suka sa masa bita zaizai, ni kuma sai na sa masa Anna'im, sunansa kenan Anna'im. Shine wannan turaren nutsuwa insha Allah. Wannan kuma zuma ayu ce, kowa ya san ayu yawa yadda yake. To a shi ma maganin sanyi yake yi, na matsi ne irin mata wanda su ce ba sa jin daɗin mu'amala aure. Idan mace ce amfani da wannan so ma ɗaya a rayuwarta, ina so ta gwada so ɗaya ta ga yadda zai mata insha Allah. Idan an yi sai a sa ruwan zafi sai a yi tsarki, to mace za ta samu nutsuwa bija Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan an yi kwalakca ce ta 'yan mata, irin samari masu yaudara, na sa mata makwata gwangwan. Idan ya zo in mayaudarin ne, to zan gaya mata amfani da mahaɗinsa yana nan, za ta cakuɗa. Wallahi in ya zo da yaudara sai ya aure ta, in dai da kuɗin auren to zai aure ta bija Annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Wannan an yi shi na tsuguno, gashi maganin sanyi. Mata gabansu yana zama kamar mayan ƙarfe yadda Allah ya halicce shi, inda suka je suka tsuguna sai ya ɗauki abu. To wannan idan mace ta ɗauke shi ɗan kaɗan ta tsuguna, to idan ta je gurin da sanyi yake ba za ta ɗauka ba. Yanzu kamar sabulu idan ka zubar da shi a wuri ka sa ruwa ka gaina wani irin abu yana kamar ɗaukewa. To haka idan ta je ta tsuguna, to in ta je in dai ta yi amfani da wannan ta je gurin da sanyi yake, komai yawansa Allah zai ba ta kariya. Shi ma to kasa ba a zubarwa insha Allah. Wannan kuma ne bayaninsa akan mata. Lokacin da 'yan mata, lokacin muna yara muna an kai al'ada, sai iyayenka su damu su aurar da kai, sai a ce ka waɗi, kuma kai ba ciwo ka ji ba, ba komai ba. To ɗuminka ne na jikinka yake fita. In mijinka ya same ka ya mace cikakkiya ya ragu, idan ka haihu ma ya ragu. To wannan sai na roƙi Allah a kansa yadda aka jiƙa shi. Idan mace ce kwana 3 tana turarawa, komai tsufanta tana da miji, to haka mijin zai ga ta dawo ya ta dawo kamar lokacin da ya zo ya aure ta bijayi Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ne suka ce masa wai mai da tsohuwa yarinya. Wannan shi kenan. Idan mace tana tsugunawa a kai za ta dawo daidai, mijinta za su zauna lafiya bijayi Annabi alaihi salatu wassalam.
To ga wannan jerin magani, shin bananzar da aka ce ana yi, yaya ita bananzar take?
Bananzar da na yi, saboda da ba dan turare ba, ni na yi magani ne. To sai kuma Allah ya bani dama, duk inda na je zan ce zan fitar da turare daga Alkur'ani, sai a ce zan iya. To ni kuma mahaifina ya nuna min cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muhsinin. Idan ka jajirce komai zaka iya. Tunda mahaifinmu malami ne, kowa ya sani, shine ya koya min abubuwa da yawa. Akwai wayannan ma kaɗan ne daga cikin abin da na koya daga cikin Alkur'ani. Saboda haka wayannan turarurruka da kake ganin su, na yi su ne akan matan aure da suke samun matsala. Kuma tun ina yi kaɗan, yau ina da branch 9. Sannan kowane branch ina mace tana da mutum fiye da 1000 wanda yake zuwa a ƙarƙashin ta ya ci abinci. To kullum ƙara nuna wa duniya nake su zo su sai wannan kaya don su zauna lafiya. Muna ba da sari. Wayansu mutanen suna ɗaukar kayan da ba nawa ba su ce wai nawa ne. To shi yasa nake so mutane kansu ya waye don su je wurina da branch ina Yadda 'ya'yana suke da lambobin da na sa a Tauraruwa TV da kuma wanda aka sa a Freedom, to kowa ya dinga zuwa nan yana siyan kaya.
Amma wanne ne branch ɗin naki, musamman ma ga waɗanda ba su sani ba yau suka fara ganin malama?
Branch ina shine babban branch ina bayan masallacin Halifa Sheikh Isyaku Rabi'u, layin malamai, layin Alkali Musa Zakira, gidan Malama Aisha. Sannan ina da branch duk inda aka je wannan kwabar da za a ganta, wannan kwabar ta, wato duk inda aka je branch ina tara nan wannan kwabar za a gani. Duk wanda ya je gidan da na faɗa, to nan zai je ya samu. Kuma duk wanda ya je gidana ya ga wannan kwabar, ya je gidan agent ɗina ya ga wannan, to kayana ne. Amma ina tsokaci ga waɗanda suke ɗauka kayan da ba nawa ba su je su dinga siyarwa, gwanda su da su nutsu su zo su siya wannan kaya nawa saboda su tallata, ga lada da Allah zai ba su, sannan ga shi magani, sannan ga taimako. Wajen riba uku ce za su samu insha Allah.
A ga waɗanda suke so su same ki musamman ma ta lambar waya, wace lamba za su nemi?
Lambar da za a samu ita ce 080 6594 6031, 080 6594 6031.
Menene saƙon ƙarshe musamman ma ga masu so su bibiya a karon farko da kuma waɗanda suke bibiya a tun da
To ina yi musu fatan alkhairi, kuma ina jin daɗi bibiya ta da ake yi, ina jin daɗi. Sannan kuma ina so mutane su zo su siya, su sara ma, su je ko ina su siyar, saboda su za su ba wani labari, ba ni zan bayar ba. Shine saƙon da nake musu. Ina gode wa kowa da kowa da ƙasa ta jihar Kano, kuma da Freedom ita ma ina mata godiya ta musamman insha Allah.
Masha Allah.